Abubuwa ne babu daɗin gayi, Abdullahi, wallahi. Sun ci mutuncin mu mutanen nan, kuma gwamnatin jihar Zamfara ta kasa hitowa ko dan nan zuwa in ta kasa hitowa ko nan zuwa in ta taimaki shugaban ƙaramar hukumar mulki na Bungudu. Ta ba 'yan uwa da aminai da wannan je ka dawo, je can, je can, je can. Amma mai girma gwamna Dauda Lawal ya kasa ce mana uffan ko uffan uffan ma mara unhwani ya ce muna akan ɗauki ciyaman mu ji sanyi, wallahi ba mu jiya ba.
Bayan da aka ce da shi ciyaman, su waɗanda suka tafi da shi sun buga waya cewa kila ga bukatunsu?
Ana kan tattaunawa da su wa'annan mutane.
Eh, amma misali kila kuɗin, adadin kuɗin ya kai nawa misali abin da suke nema?
To gaskiya kuɗi ne maƙudai.
Muna tare da ɗaya daga cikin makusantan shugaban ƙaramar hukumar Bungudu a jihar Zamfara da ɓarayin daji suka samu har gida suka yi garkuwa da shi a kusan mako 2 kenan da ake magana. Malam, barka da wannan lokaci.
Barka dai Hajji Abdullahi, ya ƙoƙari.
Kai yaya kake da shi shugaban ƙaramar hukuma da ɓarayin daji suka sace?
Alhamdulillahi, ni ɗan ɗansa ne, kan ɗan ɗan yayarsa ne ni.
Watakila ana magana kusan kwana 9 zuwa 10 kenan yanzu bayan da aka yi garkuwa da shi. Wani hali ake ciki ya zuwa yanzu?
Yau magana ake yi ta kwana 10. Yau kwana 10 cur da faruwar wannan mummunan al'amari a ƙaramar hukumar mu ta Bungudu, kuma a gidanmu, gidan mahaifana, gidan mahaifina, kanan mahaifiyata, shi mai girma ciyaman Alhaji Nura Umar Abdullahi Bungudu.
Amma misali kila tsawon wannan lokacin ya zuwa yanzu, wani ci gaba za a iya cewa an samu ta watakila yunkurin ceto shi haka daga wannan garkuwa da shi da aka yi?
Alhaƙiƙanin gaskiya babu wani yunkuri, domin lokacin da aka shiga gida ne kusan duk da labari ya zo ma duniya shine an shiga gidan shi, an ɗauke shi da shi da iyalansa da kuma makwabtansa, wanda daga bisani da wanda aka ya roƙi alfarma can tsakanin shi da su bandit ɗin suna kan hanyar tafiya da shi, ya ce da Allah saki iyalin shi tun da shi suka zo nema shi ne matsayinsu. So suka saki iyalin shi suka dawo gida, wanda aka zo aka yada cewa an ceto su, wanda kuma wannan labari na ceto su ba haka yake ba. Mun hito mun karyata wannan labari, shi kuma yana hannunsu da shi da waɗannan makwabtan nashi. Har yanzu da nake gaya ma babu wani yunkuri wanda mu muka gani matsayinmu na family ɗin shi na cewa lalle da gaske gwamnatin jihar Zamfara take yi ta wurin ganin ta kuɓutar da shi mai girma ciyaman. Babu wani har yanzu da nake maka magana, gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara bai ma al'ummar Bungudu local government jaja ba, bai yi ma al'ummar Bungudu local government jaja ba na kashe jami'an tsaro da aka yi aka shiga gidan ciyaman da wa'annan bayan Allah da aka yi garkuwa da su. Ba mutum irin ciyaman ba wanda Najeriya da an ce shugaban ƙasa, an ce gwamna, sai ciyaman a ɓangaren matsayi. To yau Allah ya kaddare an ɗauki ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu, amma mai girma gwamna Dauda Lawal ya kasa ce mana uffan ko uffan uffan ma mara unhwani ya ce muna akan ɗauki ciyaman mu ji sanyi, wallahi ba mu jiya ba. Amma da family mu ba mu sani ba, in ya ce ba mu sani ba. Amma dai waɗanda
Ka ce kamar misali shi shugaban ƙaramar hukuma ba shi kaɗai ba ne ba, zuwa yanzu su nawa ne suke hannun barayin dajin?
Su shida suke hannunsu, akwai makwabtansu, akwai makwabtan shi, akwai shi, su shidda suke hannu.
Ranar da lamarin ya faru kai kana ina?
Ni ina cikin gidana ranar da lamarin ya faru, kuma tsakanin gidana da gidan mai girma ciyaman babu gida biyar tsakaninmu.
Eh, amma maganar harbe-harben bindiga da aka ce an yi, kai ka ji su a lokacin?
Babu abun da ban ji ba wallahi, saboda sun yi atakin gidaje ne, duk har gidajen yan uwa ne mu kenan, duk sun je an nuna musu gidajen yan uwa, an yi atakin gidajen don gudun gan ma ka hito ka kawo ɗauki in ka ji ana yi a cikin gidansa. Sun yi wannan. Yayansa da ya zo wurin cetonsa, da yake ba unguwa ɗaya suke ba, wallahi sun buɗe mashi wuta yana asibiti. Wallahi wallahi har yanzu gwamnatin jihar Zamfara ba mu ji ta yi jaje kan wannan ko ta tura wakilai su je su ga wannan yayin nashi da ya zo ya yunkurin ceto dan uwansa ba.
Bayan da aka ce da shi ciyaman, su waɗanda suka tafi da shi sun buga waya cewa kila ga bukatunsu?
Ana kan tattaunawa da su wa'annan mutane, kuma tattaunawa ake yi ta yadda za a yi a samu ceto shi ciyaman hannunsu. Mu 'yan uwa ne, al'umma ne, masoyan shi ne, ɗiyansa muke. Saboda hakan ga duk hanyar da ya kamata mu bi wurin ganin cewa mun mai kai da mahaifinmu ya dawo cikin zuri'anmu, ya ci gaba da taimakon al'umma ya saba, ya ci gaba da taimakon mu, don mu shine zuri'anmu. Kuma wallahi tallahi duk nasarar da kaga gwamna Dauda Lawal ya samu a jihar a Bungudu local government, wallahi sanadiyar Nura ya same ta.
Shi ciyaman na Bungudu.
Amma yanzu misali da suka bugo wayar, kuɗi suka ce suna nema ko kuwa dai wani tsari ne ko wani shiri suke so a yi da su a sasanta, kila a ba su wani abu ko da ba kuɗi ba?
Kuɗi mu muka sani yanzu, kuɗi suke magana. Kuma maganan nan da suke yi ta kuɗi ta yi nisa, ana kan tattaunawa da su. Wanda mu muke fata Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ma wa'annan bayan Allah da suke hannu mafita. Shi dai mai girma ciyaman, up to now da nake maka magana, yana hannun wa'annan barayin daji, kuma babu wani yunkuri da gwamnatin jihar Zamfara ta yi, mu ba mu sani ba a matsayin family.
Amma misali kila kuɗin, adadin kuɗin ya kai nawa misali abin da suke nema?
To gaskiya kuɗi ne maƙudai, ana sirranta abubuwan ne saboda wasu dalilai.
Ku iyalan shi ainihin shugaban ƙaramar hukuma kun tafi misali kila matsayin ku na iyalai kun je kun samu hukumomin tsaro, misali kila ko kwamishinan 'yan sanda ko daraktan tsaron ciki na DSS da sauran hukumomin tsaro, kun gabatar musu da buƙatar ku ta cewa a kila a yadda za a iya ceto shi dan uwanku?
Ranar da iyalinsu suka dawo, shugaban Operation Fansan Yamma ya shigo. Lokacin da suka ɗauki hoto muka ce masu wannan ba rescuing ba ne, sun shigo ne, sun dawo ne bisa wannan dalili da na gaya muku tun farko. Sai suka ce za su je yanzu, ba su da mai, a sa musu mai. Aka je aka sa musu mai, masoya da abokani na arziki suka ɗauko mai, suka je suka saka musu mai, aka tai aka tunkari dajin da 'yan sa kai da 'yan Maiduguri da su DSS da sojoji. Aka shiga daji, aka ce jirgi zai taso. To wannan abun shi ya dakatar da jami'an tsaro wurin shiga daji ga lokacin da in Allah ya soya da hakan ma ba za ta faru ba ga abun da muke ji. Kuma alhamdulillahi, tun da wannan abun ya faru, DSS suna iya bakin ƙoƙarin su wurin bibiyar wasu abubuwan, wanda alhamdulillahi mu yanzu abun da muke fata shine gwamnatin jihar Zamfara ta shiga cikin wannan al'amari, ta dubi cewa mutum ne wanda yake ma'aikacinta ne aka ɗauka, mutum mai daraja ta ɗaya a ƙaramar hukuma, ciyaman na ƙaramar hukuma. Wannan abun tashin hankali ne a ce ciyaman na ƙaramar hukuma ya kwana ɗaya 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 har kwana 10 yau hannun ɓarayin daji. Ba mu ji daɗi ba, ba mu ji daɗi ba. Mun yi Allah wadda da rashin kulawar da mai girma gwamna Dauda ya nuna mana a jihar Zamfara. Don wannan ba kulawa ba ce ya nuna mana.
Amma yanzu misali batun kuɗin nan da kai magana, duk da ka ce watakila ba sai an ambaci adadin kuɗin ba, hukumomin tsaro sun san da wannan tattaunawa ta batun kuɗi da ake tsakanin iyalai da kuma su barayin daji ko 'yan bindiga da suka sace shi shugaban ƙaramar hukuma?
Ai da yake akwai shugabanni da aka sa, ko in ce aminan shi ciyaman, wa'anda su bandit ɗin ke magana da su, wanda kuma mu ba mu shiga ba matsayinmu na 'ya'ya, muna sauraron duk hukuncin da Allah ya yi akan wannan. Mu dai mafita muke nema ta mahaifinmu. Allah Ubangiji ya kawo mu mafita, ya dawo cikin iyalansa, ya ci gaba da abubuwan da yake yi. Abubuwa ne babu daɗin gayi, Abdullahi, wallahi sun ci mutuncin mu mutanen nan, kuma gwamnatin jihar Zamfara ta kasa hitowa ko dan nan zuwa in ta kasa hitowa ko nan zuwa in ta taimaki shugaban karamar hukumar mulki na Bungudu. Ta ba 'yan uwa da aminai da wannan je ka dawo, je can, je can, je can. Wannan abun ba daidai ba ne.
Mun gode ƙwarai, malam.
Na gode sosai.
DW Hausa, Hausa, Hausa.